Kusa.
Yes, sir.
A je a ɗauko mota a ɗauki gawan a kai ta mortuary. Sannan kuma a bincike akan ta sai a zo a gaya mu results.
Okay, sir.
Ranka ya daɗe, sakamakon bincike da muka yi a shi wannan gidan, mun sami lokacin da muka je mun tarar da abubuwa daban-daban. Ba mu samu wani abu sai kanwar ita matar gidan. Kuma boyfriend ɗinta ne shi wanda ake zargi ya yi wannan abu. Amma suruha za mu iya samun information nasa.
A to, alhamdulillah. Sakamakon samun wannan yarinyar da aka yi, to zai ba mu dama ta dalilin wannan yarinyar mu samu hanyoyin da za mu samu mutanen da suke da ruwa da tsaki a cikin wannan barnar. So a matsayinka na ƙwararren ma'aikaci wanda ka san hanyoyin da za ka bi, wanda I don't have to tell you, ba sai na gaya maka ba, ka sani. Lallai lallai ina buƙata ku samu contact sosai da wannan yarinyar, ka samu full information kamar yadda ka gaya mun, ta yadda za mu samu hanyar da za a kama shi wannan wanda yake da ruwa da tsaki a cikin wannan abin da ya faru. Ka tabbatar da haka. Kuma ina so lallai lallai idan an same shi, duk yanda za a yi a kama shi, a kawo mu, a kama shi kuma in gan shi, don ina so physically in gan shi, in identifying ɗinsa. Ka fahimci ni? Sannan idan an kama shi sai mu rubuta report ɗin duk da ya kamata a rubuta, mu compiling, in ya so in court ya kamata mu kai su, sai a tura su kotu, kotu ta yanke musu abin da ya kamata. Ina ganin haka shine mafi a'ala. So please, I'm expecting it from you. Lallai lallai.
Ba matsala.
Na ji ko? It's an order.
Okay.
Thank you.
Thank you, sir.
Kin san me nake so da ke?
A'a.
Kin riga kin zo hannun hukuma da baki da mafitar da zaki gudu. Kuma nan wajen babu wanda ya isa ya zo ya yi belin ki ko ya fidda ke ba tare da mun tabbatar da gaskiyar al'amari ba. Don haka abin da nake so da ke shine, kin ga ke ƴa mace ce wacce na san kina da raunin zuciya, kina da raunin zuciya wanda ko yaya aka yi abu zai iya taɓa zuciyarki, kuma kina da imani a zuciyarki. To abin da nake so da ke, ki gaya mana gaskiya da gaskiyar al'amari na abin da kika sani. Ba wai mun tarsasa ki ba, kuma ki tabbatar da duk abin da kika faɗa gaskiya ne abin da kika faɗa, ba wanda kike tsoro ki faɗa abin da ba haka ba. Hukuma ba a gaya mata abin da ba gaskiya ba. Gaskiya ake faɗa. In ka faɗi gaskiya, za ta duba gaskiyarka sai ta sallame ka. Ba ki da matsala. Idan har kin faɗi wannan gaskiya, to ina mai tabbatar miki da cewa kin ganni ni, ni zan sa a sake ki ki kama gabanki. Kin ji ko? Ki saki jiki, ki saki jiki, ki saki jikinki, kuma ki faɗi duk abin da kika san za ki iya faɗa wanda yake shine zahiri ba batini ba. Kin ji ko?
Haka.
Very good, my sister. Yanzu you continue with her.
Okay.
So whatever she say, you can take all the document and write it on the ground. Then you send it to my office. Thank you.
Yau Allah, ina so da Allah ki min cikakken bayanin abin da kika sani dangane da faruwar wannan abu ne na cikin gidanku.
Na'am.
A ke yar uwarta ce ko matar gidan?
Ni ‘yar uwarta ce, cikin mu ɗaya da ita.
A me kika sani dangane da alaƙarsa da shi wannan da ake zargin ya yi aikata wannan abu a gidan?
Akwai soyayya tsakaninsu. Allah ne bai yi zai aure ta ba, amma sun yi soyayya a baya sosai. To daga baya ta yi aure ya zo bai ƙyale ta ba, yana kiranta tun ba ta biye masa har ta zo tana biye masa. Har gidanta yake zuwa daga baya.
Ma'ana yana zuwa yana biyo ta har gidanta kenan.
Yana zuwa gaskiya.
To kuna da wata alaƙa ne da shi?
Akwai ‘yan uwantaka tsakaninmu da shi.
A to abin da nake so da ke. Amma kafin nan, ke me yasa da ke ga wannan abubuwan duk sun faru? Me yasa ba ku sanarwa da manyan ku ba cewar ga abin da yake faruwa, ga wata alaƙa da take kulluwa tsakaninsu, kuma kika shiru da abin kuma kin sani?
Sabida ni ina yawan zuwa gidanta. A wannan lokacin yanda muke da ita, idan na je na gaya wa iyayenmu za ta ga kamar zuwan da nake yi dama sa mata ido nake yi.
To dalla abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki ki ba mu haɗin kai. Saboda duk abin da kika min bayani da shi zan yi amfani. Kuma da shi za mu yi ƙoƙari mu ga mun same shi inda muke buƙata. Ina fatan kin gane. Da Allah ki ban haɗin kai 100%, kin ji?
Na Insha Allah.
Yawwa.
Sha.
Kwantar da hankalinki, kin ji? Yawwa, na gode.
Na gode.
Biya Allah, ba kuka zaki mana ko ki damu ba. Mu nan an ajiye mu ne saboda mu nema mai haƙƙi haƙƙinsa, wanda aka zalunta a neman masa haƙƙinsa. A ke mata Abdul ce ko mijinki ne? Abinda muke buƙata kawai ki mana bayanin waye ya kashe shi, kin sani ko baki sani ba, shine kawai.
Hakika na yi babban rashi a rayuwata. Ya cuce ni, ya ci amana ta. Ya raba ni da masoyina na hakika. Ba zan taɓa yafe mishi ba.
Ke, ni ba labarin soyayya ki na tambaya ba, abin da na tambaye ki shine kawai ko kin yafe ko baki yafe wannan abin da ya shafe ki ne. Hakkinmu ne mu nema wa mai haƙƙi haƙƙinsa, wanda aka zalunta aka cuce shi mu nema masa haƙƙinsa. Shin waye ya kashe Abdul? Shine kawai abin da muke nema.
Sunan shi Auwal.
Awwal. Awwal, me ya kawo ka gidana? Me ya kawo ka gidana, Awwal? Ko ka manta ni matar aure ce? Ka manta gidan aure na ne na? Yanzu idan mai gidan nan ya shigo ya same ka fa, me zaka ci?
Na san da haka.
Don Allah ka daina waɗannan maganganun, Awwal. Ko ka fara samun taɓin hankali ne?
Duk abin da zaki kira wani, ki kira ni ko da zaki ce mun mahaukaci ba. In dai akan san ki ne, to ba matsala ba ne ki kira ni.
To ai ina ga haukan ma ta fara taɓa ka. Don Allah Awwal, ka zo ka fita ka bar min gida.
Ba zan iya fita daga cikin gidanki ba.
Don Allah don Annabi ka zo ka fita. So kake ka kashe min aure wai? Ka sani fa yanzu ba da ba ne, yanzu ni matar wani ce. Ya kamata ka san wannan, kwakwalwarka ta natsu, ka san me kake yi.
Idan har zuciyarki da ke kanki zaki dinga kiranin cewa ni naki ne, to bai dace dan na shigo cikin gidanki ki mun haka ba.
Ka daina irin waɗannan maganganun. Gidana gidan aure na? Har kana faɗin cewa wai bai dace ba? Kai ne baka san ko me ya dace ba in har zaka zo gidan aure na. Haba Awwal.
Ni ma kuma naki ne.
Dan Allah ka zo ka fita ka bar gidan nan, dan Allah dan Annabi.
Ba za ki gane me nake nufi ba. Amma yanda son ke a cikin rayuwata,
Wai Awwal, lafiyan ka kalau kuwa?
wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba.
Ka san me kake faɗa?
Na sani.
A'a, baka sani ba.
San ki ne sana.
Look, ba na son irin waɗannan maganganun, ina gaya maka, don Allah ka zo ka fita ka bar min gida. Dan Allah dan Annabi Awwal, ka fita ka bar gidan nan. Dan Allah dan Annabi.
Na ji me ke faɗa. Amma babu wani abin da zaki iya faɗa da zai bata mara da zan bar gidan.
Ina jin ki.
Soyayyar mu ta samo asali ne tun lokacin da na je NYSC a jihar Gombe.
Ɗan Kano ne?
Ɗan Kano ne.
Wani sai ba tunanin me kike ne?
Mijina na kaina. Tunanin me zan yi kuwa? Tunaninka kawai nake yi. Ka san da shi nake kwana, da shi nake tashi.
A'a, wannan magana da ke ba ki dai taɓa min ƙarya ba, amma dai gaskiya ba haka ba. Domin na san ki. Kin gani, gwara ki fito ki gaya mun meye matsalar ki, domin kin san matsalar ki matsala ta ce, matsala ta matsalar ki ce. Ki fito ki gaya mun idan akwai wani abu da yake damun ki. To shikenan, tunda ke ba ki gaya mun meye matsalar ki ba, ni zan gaya miki matsalar ki.
Ka sani?
Ba sani ba, na masu nake da yanzu abin nan ɗinki.
To shi kenan. Zan gaya maka abin da yake damuna.
Ta ce ki.
Me yake damun ki?
Ka san Auwal tsohon saurayina ɗin nan? Auwal.
Ina jin ki.
To wallahi shi ne yake matsa ma rayuwata. Yana nan kullum sai bibiya ta yake yi, wai sai ya kashe min aurena. Kullum, kusan kullum sai ya zo gidan nan. Amma kullum ina so in gaya maka maganan nan, sai dai ban san ta manufar da za ka ɗauke ta ba. Shi ya sa ban gaya maka.
Ah, Nusaiba, da Allah da Annabi, I need to be alone in the moment. Ki tashi ki bani guri kawai.
Abdul.
Ba magana nake miki ba, da malama, ki tashi ki.
Abdul.
Nusaiba. Dan girman Allah ki ƙyale da ki je ki kwanta ki bacci. Kin gani yanzu bacci nake ji, yau dai ki tafi ɗaki ki je ki kwanta. Dan Allah ki rabu da ni. Nusaiba.
Na.
Duk abin da nake so da ke shine duk abin da za a tambaye ki ki faɗi gaskiya tsakaninki da Allah.
Insha Allah zan faɗa musu duk wani abu da na sani.
To ba don komai ba, saboda kin ga idan kika faɗi gaskiya, ƙoƙarin mu shine mu ga yadda za mu yi mu magance wannan matsala din cikin sauƙi.
Gaskiya ne. Ni kuma zan yi iya ƙoƙarina, duk wani abu da na sani zan musu bayani.
Ki tashi ki ɗauko gidan ki zo mu tafi.
Ga breakfast ɗinka, ba za ka karya ba haka za ka fita?
Ni ba wannan nake miki magana ba. Na ce ki je ki shirya kawai ki zo mu fita.
Daga nan ina kuka je?
Police station muka je. Muka je ya rubu.
Sai ina kuma kuka je?
Sai muka dawo gida.
Nusaiba.
Na'am.
Shekaran jiya ya zo?
Ya zo.
Jiya fa?
Bai zo ba.
Nusaiba. Zo ki zauna.
Wai me ka ki sakin jikinka da Allah ka saki jikinka?
Za ki gane, ba za ki gane me nake nufi ba. Ni kaɗai na san me ke faruwa.
Ka saki jikinka mana, ba na son ƙara ƙarin nan da kake yi gaskiya. Ka cika tsoro. Tsoron me kake ji?
Alhaji, Nusaiba ta yi min bayanin duk abin da yake faruwa tun daga farko har ƙarshe. Kuma ta ƙara da cewar kai ma tsohon ɗan sanda ne, haka ne?
Ina ganin ba wannan tambayar ce ta dace da kai ba ko?
Allah ko? To da Allah Alhaji, da tambayar da nake so maka, ‘yarka Nusaiba, shin kana tunanin tana da sa hannu a wannan kisa da aka yi ko ba ta da shi?
Na so in tabbatar maka da cewa ‘yata ba za ta taɓa aikata wani abu.
Sai ba kuma. Hello?
Hello, Awal. Lafiya ƙalau.
Nisaiba, na gaya miki fa, dan Allah dan Annabi ki rabu da ni. Ki fita daga cikin rayuwata, na gaya miki, ki sabga ki ne tawo mana. Dan Allah dan Annabi ki fita daga cikin sabgata.
Dan Allah kana ina? Ina so in ganka. Ba komai.
Ni ba ma na gari kwata-kwata. Eh, ba zan gaya miki inda nake ba. Shikenan, zan gaya miki inda nake, amma ba yanzu ba, sai gobe. In ya so sai mu gamu da ke. Eh, zan gaya miki inda za mu haɗu, amma sai gobe.
To gobe? To Allah ya kai mu gobe.